Bayan kwana 2 da wannan cin da na yi mata, kawai ina kwance a ɗaki sai ga waya na ƙirar ƙirar. Na ɗauka, ban ma yi tsammanin ita bane kasancewar sabuwar lamba ne. Sai na ina ɗauka ina ƙara na ji ana cewa, "Za ka ci duri?" Sai na tashi zaune, dama a kwance take, sai na tashi na ce, "Eh." Aka ce, "Za ka ci duri?" Sai ta ƙyalƙyale da dariya. To lokacin da ta dariya ne na gano muryar ta, na ce, "A ke yar duniya, ina kika shige?" Ta ce wallahi tana gidan antinta ne da take zuwa Islamiyya kullum da safe, haka za ta tafi ƙarfe 10 ta dawo 12. 12 ake tashin su, zuwa ƙarfe 1 ta dawo. To za ta yi abincin rana ta ɗan kula da gida kafin antinta ta dawo. Sai yamma take da suke komawa gidansu tare. Shi yasa bata samu zuwa ba har aka kwana 2, amma yanzu ta riga ta tafi makaranta. Ta shashshare ko ina ta gyara, shi ne ta ji tana so a ce dorin nata, ta yanke shawarar bari ta kira ni. Na ce, "Wannan wayan waye?" Ta ce wayan antinta ne, wallahi ba ta zuwa da ita makaranta. Amma kada in yi saving number. Na ce to shikenan. Yi min kwatance, ta yi min kwatancen gidan kuwa. Burana a miƙe tunda na hawa daidaita sahu har zuwa gidan. Burana a miƙe take. Bata kwanta ba sai da na je na kira ta na ce gani a ƙofar gidan ta fito. Daga ita sai wani dogon hijabi. Muna shiga gidan tana cire hijabi na ganta daga ita sai ɗaurin ƙirji. Tana tafiya duwawun nan suna mula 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 mula. Na taɓa duwawun na ce, "A ruwa kowanne ma babu?" Ta ce min eh wallahi. To ai shi yasa take jin kwaɗayin bura saboda yadda take zama. Muka shiga falon nan kawai muna tsaye muna magana haka kawai sai ta saki zanin sai ya kwance, sai na ga manyan nonon nan tula tula, burana ta ƙara yin ƙarfi ta ƙara miƙewa. Na ce, "Kin ga, zo bari ki gani in yi in ci durin nan saboda ina ga in ba na ci ki ba hankali na bai kwanciya." Kawai ina kamo ta sai ta saki jikinta ta wani langaɓe min kawai ta faɗi a ƙasa. Na fara tsotson nonon ta can sai ta miƙa hannu ta kamo burana ta ce, "Kawo mu sha maka buran ka bana." Na ce to lallai gara ki sha ta ko tana rage ɗan raɗaɗin da take min. Na tuɓe ni ma na yi zigidar kamar yadda ta yi. Ta zo ta tsuguna ko ta fara tsotson kan kaciya na. Kutumar zo ka ji daɗi. Haka na dinge wani ji ina yu ina yawo a sararin samaniya saboda yadda take ɗattanɗe min kan kaciya na. Can kuwa ban san ya aka yi ba kawai sai na ji wuuu kamar zan kawo daɗi har yawa. Ashe ƙoƙari nake in faɗi saboda a tsaye nake ita kuma tana zaune. Sai ta sauri ta miƙe ta rungumo ni ta ce, "Kai kuma kamar ba namiji ba, daga an sha maka kaciya sai ka faɗi." Sai na dariya na ce, "Wallahi baki san daɗin da ke cikin shan kaciyar nan ba ne." Ta ce, "Ana san da daɗi shi yasa na sha maka saboda ni ma ai kana min cin da nake jin daɗi." Na ce to shikenan. Na yi mata wasa da durinta, na yi mata wasa da durinta, na ƙara mummuza mata kan nononta. Sannan fa ta yi min goho. Durin na ya dawo ta baya, burana da take tsaye ko kwana ba ta yi. Kawai na dawo na saita daidai kawai ka ji suɓul. Sai da durin ya wani ƙara lokacin da na cike shi da bura. Haka na dinge cakarta. Na dinge cakanta, in na saka mata bura sai nonon nan ya yi wani katar-katar. Na riƙo nonon na kwanta a bayanta kawai sai soka mata nake kamar yadda bunsuru yake idan yana cin akuya. Ai kuwa haka na dinge cinta, haka na dinge cinta can. Ina cikin cinta ta kawo, ni ma na da ƙara daddagewa na ji zan kawo. Ina kawowa kuwa zaro wanda zan yi bura na ta fito ɓul. Sai ga ruwan da na zuba mata a cikin durinta ya zubo kac. Ya wani zubo. Bura na ko sai daga ruwa take yi. Haka muka kwanta a ƙasa gefe da gefe muna kallon juna cikin jin daɗi da farin ciki. Sai da muka huta ne sai muka gane ai falon ma wannan kafet ɗin da mun ɓata shi da ruwanmu. Ruwan gindinta da ruwan gindina duk sun ɓata gurin. Sai ta ce min to mu sake guda ɗaya. Na ce mata to. Ta ce amma mu je mu ƙara mu ɗan watsa ruwa yadda cikin mu zai yi ƙwari. Na ce muka shiga ban ɗaki kuwa ta kunna shawa muna wanka ina shashafa ta da ma tana shashafa ne kai. A wurin wankan nan kuwa burana ta ƙara miƙewa, ita ma ta ce to ko me a ban ɗaki? Na ce mata eh. Ta zo ta manne da bango ta ware ƙafafunta a tsaye na ci ta na zara buran nawa ta shige. Yayin da ita kuma ɗuwawunta yake cikin bango. A haka ko na danne ta sai soka mata nake. Dan na buga mata gwatso sai ɗuwawunta ya caki bango. Haka na rinƙa yi mata, haka na dinga yi mata har sai da ta kawo. Bayan da ta kawo ne muka rungume juna muna a tsaye. Ba mun rungume juna ne da ita. Sannan muka ci gaba da wankanmu.
Na wanke mata gindinta yayin da ita kuma ta riƙe kan gindina. Sai da muka yi wankan muka fito, na ce mata a goge inda muka ɓata da ruwan gindin nan. Ta ce to, ta samu wani tsamma ta jiƙa gurin. Ta goge wurin yawan ya gogu. Na sa kayana sannan ta shiga kicin ta je ta haɗo mana abinci cikin wanda take dafa ta kawo mu, muka zauna ni da ita muka ci. Wurin 12 saura sai na ce mata, to yanzu ni tafiya zan yi saboda kar antinki ta dawo 12. Ta ce eh, za ta kai 12:30 kafin ta dawo. Mu je in raka ka. Bayan da muka fita ne muka yi ban kwana da juna, sai take ce min, to gobe ma za ka zo ko? Na ce eh. Da ta fita kika tabbatar ta kai makarantar fa, sai dai fa kar in dawo fa a samu akasi kuma wata rana ta dawo ta same ni ina cinki. Mu kira makan ruwa. Ta ce a haka ma ba zai yi ba. Na ce to shikenan. Muka yi ban kwana na hau a daidaita sahu. Na tafi yayin da ita kuma ta koma cike da farin ciki. Ta koma ta ci gaba da aikin ta. Bayan ta gama ita ma ta kwanta a falo. Tana hutawa har bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana 2 da wannan cin da na yi mata, kawai ina kwance a ɗaki sai ga waya na ƙirar ƙirar. Na ɗauka, ba ma tsammanin ita ba ne kasancewar sabuwar lamba ne. Sai na ina ɗauka ina kara na ji ana cewa za ka ci duri. Sai na tashi zaune, dama a kwance take, sai na tashi na ce eh. Aka ce za ka ci duri, sai ta ƙyalƙyale da dariya. To lokacin da ta dariya ne na gano muryar ta, na ce a ke yar duniya, ina kika shige? Ta ce wallahi tana gidan antinta ne da take zuwa islamiyya kullum da safe, haka za ta tafi ƙarfe 10 ta dawo 12. 12 ake tashin su, zuwa ƙarfe 1 ta dawo. To za ta yi abincin rana ta ɗan kula da gida kafin antinta ta dawo. Sai yamma take da suke komawa gidansu tare. Shi yasa bata samu zuwa bara aka kwana 2, amma yanzu ta riga ta tafi makaranta. Ta shashshare ko ina ta gyara, shi ne ta ji tana so a ce dorin nata, ta yanke shawarar bari ta kira ni. Na ce wannan wayan waya? Ta ce wayan antinta ne, wallahi ba ta zuwa da ita makaranta. Amma kada in yi saving number. Na ce to shikenan. Yi min kwatance, ta yi min kwatancen gidan kuwa. Burana a miƙe tun da na hawa a daidaita sahu har zuwa gidan. Burana a miƙe take. Bata kwanta ba sai da na je na kira ta na ce gani a ƙofar gidan ta fito. Daga ita sai wani dogon hijabi. Muna shiga gidan tana cire hijabi na ganta daga ita sai ɗaurin ƙirji. Tana tafiya duwawun nan suna mula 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 mula. Na taɓa duwawun na ce a ruwa kowanne ma babu. Ta ce mai eh wallahi. To ai shi yasa take jin kwaɗayin bura saboda yadda take zama. Muka shiga falon nan kawai muna tsaye muna magana haka kawai sai ta saki zanin sai ya kwance, sai na ga manyan nonon nan tula tula, burana ta ƙara yin ƙarfi ta ƙara miƙewa. Na ce kin ga, zo bari ki gani in yi in ci durin nan saboda ina ga in ba na ci ki ba hankali na bai kwanciya. Kawai ina kan mota sai ta saki jikinta ta wani langaɓe min kawai ta faɗi a ƙasa. Na fara tsotson nonon ta can sai ta miƙa hannu ta kamo burana ta ce kawo mu sha maka buran ka bana. Na ce to lallai gara ki sha ta ko tana rage ɗan raɗaɗin da take min. Na tuɓe ni ma na yi zigidar kamar yadda ta yi. Ta zo ta tsuguna ko ta fara tsotson kan kaciya na. Kutumar zo ka ji daɗi. Haka na dinge wani ji ina yu ina yawo a sararin samaniya saboda yadda take ɗattanɗe min kan kaciya na. Can kuwa ban san ya aka yi ba kawai sai na ji wuuu kamar zan kawo daɗi har yawa. Ashe ƙoƙari nake in faɗi saboda a tsaye nake ita kuma tana zaune. Sai ta sauri ta miƙe ta rungumo ni ta ce kai kuma kamar ba namiji ba daga an sha maka kaciya sai ka faɗi. Sai na dariya na ce wallahi ba ki san daɗin da ke cikin shan kaciyar nan ba ne. Ta ce ana san da daɗi shi yasa na sha maka saboda ni ma ai kana min cin da nake jin daɗi. Na ce to shikenan. Na yi mata wasa da durinta, na yi mata wasa da durinta, na ƙara mummuza mata kan nononta. Sannan fa ta yi min goho. Durin na ya dawo ta baya, burana da take tsaye ko kwana ba ta yi. Kawai na dawo na saita daidai kawai ka ji suɓul. Sai da durin ya wani ƙara lokacin da na cike shi da bura, haka na dinge cakarta. Na dinge cakanta in na saka mata bura sai nonon nan ya yi wani katar-katar. Na riƙo nonon na kwanta a bayanta kawai sai soka mata nake kamar yadda bunsuru yake idan yana cin akuya. Ai kuwa haka na dinge cinta, haka na dinge cinta can. Ina cikin cinta ta kawo, ni ma na da ƙara daddagewa na ji zan kawo. Ina kawowa kuwa zaro wanda zan yi bura na ta fito ɓul. Sai ga ruwan da na zuba mata a cikin durinta ya zubo kac. Ya wani zubo.
Burana ko sai daga ruwa take yi. Haka muka kwanta a ƙasa gefe da gefe, muna kallon juna cikin jin daɗi da farin ciki. Sai da muka huta ne sai muka gane ai falon ma wannan kafet ɗin da mun ɓata shi da ruwanmu. Ruwan gindinta da ruwan gindina dai sun ɓata gurin. Sai ta ce min to mu sake guda ɗaya, na ce mata to. Ta ce amma mu je mu ƙara mu ɗan watsa ruwa da cikin mu zai yi ƙwari, na ce. Muka shiga ban ɗaki kuwa ta kunna shawa muna wanka, ina shashafa ta da ma tana shashafa ne. Kai, a wurin wankan nan kuwa burana ta ƙara miƙewa, ita ma ta ce to ko me a ban ɗaki, na ce mata eh. Ta zo ta manne da bango ta ware ƙafafunta a tsaye na cita na zara buran nawa ta shige, yayin da ita kuma ɗuwawanta yake cikin bango. A haka ko na danne ta sai soka mata nake, dan na buga mata gwatso sai ɗuwawanta ya caki bango. Haka na rinƙa yi mata, haka na dinga yi mata har sai da ta kawo. Bayan da ta kawo ne muka rungume juna muna a tsaye. Ba mun rungume juna ne da ita. Sannan muka ci gaba da wankan mu. Na wanke mata gindinta yayin da ita kuma ta riƙe kan gindina. Sai da muka yi wankan muka fito, na ce mata a goge inda muka ɓata da ruwan gindin nan. Ta ce to, ta samu wani tsamma ta jiƙa gurin. Ta goge wurin yawan ya gogu. Na sa kayana sannan ta shiga kicin ta je ta haɗo mana abinci cikin wanda take dafa ta kawo mu, muka zauna ni da ita muka ci. Wurin 12 saura sai na ce mata to yanzu ni tafiya zan yi saboda kar antinki ta dawo 12. Ta ce eh, za ta kai 12:30 kafin ta dawo. Mu je in raka ka. Bayan da muka fita ne muka yi ban kwana da juna, sai take ce min to gobe ma za ka zo ko? Na ce eh. Da ta fita kika tabbatar ta kai makarantar fa, sai dai fa kar in dawo fa a samu akasi kuma wata rana ta dawo ta same ni ina cinki. Mu kira makan ruwa. Ta ce a haka ma ba zai yi ba. Na ce to shikenan. Muka yi ban kwana na hau a daidaita sahu na tafiya, yayin da ita kuma ta koma cike da farin ciki. Ta koma ta ci gaba da aikin ta. Bayan ta gama ita ma ta kwanta a falo tana hutawa har bacci ya ɗauke ta. Mu haɗu a kashi na gaba.